Turƙashi, Gawuna za a rantsar a Kano ko kuma Abba Kabir Yusuf? Hukuncin kotu na ƙarshe, cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu ya fito ya bayyana duniya. Sai dai kawai ku dai masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama ku biyo har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin wanda za a rantsar tsakanin Gawuna ko kuma Abba Gida Gida. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya fito ya bayyana duniya inda yake cewa jiya ya yi shira da kotun zaɓe wacce za ta rantsar, wato INEC, inda ita kuma ta bayyana masa cewa za a rantsar da Gawuna. Sai dai kuma bayan fitowar wannan labari daga bakin ɗan takarar kuma wanda zai sauka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yanzu yanzu 'yan jam'iyya ta NNPP sun shiga wani hali na ban tausayi. Sai dai kuma jin kaɗan da faruwar hakan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya ziyarci kotun zaɓe ta INEC, inda ya je ya sha shira da ita kuma ya faɗa musu duk wani abu da yake faruwa. A yanzu yanzu dai kotun zaɓe ta INEC ta ƙara juya al'amari, inda ta ƙara bayyana Kwankwaso za a rantsar da Abba Kabir Yusuf ba wai Gawuna ba. Tabbas wani abu yana shirin faruwa, sai dai kuma mu da muka ci gaba da bibiyar wannan al'amari sai muka gano cewa abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaya tabbas shine ya gayi gaskiya, ba wai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Gwamnan jihar Kano ba kowa bane ba dai face Abba Gida Gida, ma'ana dai Abba Kabir Yusuf shine zai mulki jihar Kano, ba wai Nasir Yusuf Gawuna ba. Tabbas Nasir Yusuf Gawuna ya shiga wani hali na ban tausayi, don kuwa duk wanda ya gansa a wannan hali zai yi matuƙar tausaya masa. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan, daga duka anan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani TV 24 New, tashar al'umma.